Zainabu Abu, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayan kwana 2 da haɗuwa da Habib muka ƙara saka ranar da za mu haɗu. Dan ni na matsa masa akan ina so mu haɗun. Dan ba ni da burin da ya wuce mu ƙara haɗuwa, idona ya rufe da makauniyar so da tsananin sha'awarsa. Sai dai Zainab duk da bana kula ta, idanta a kaina yake. Tunani na hawi ta hanyar da zan samu na fita ba tare da ta zarge ni ba. Dan na riga da na san halin ta tsaf, za ta gaya wa Abba halin da nake ciki da Habib. Idan kuma na ce Alhaji Idris zan kira na masa ƙaryar zan je unguwa, zai iya cewa sai direba ya kai ni ya dawo da ni. Kaina da ya kulle ya sa na gaya wa Habib halin da nake ciki da Zainab ta saka min ido. Shawarar da ya bani ya sa na samu mafita. A ranar fes nake jin zuciyata, ni ce har da dirkar magungunan da Anti Baby ta kawo min. Bani da burin da ya wuce Habib ya ji daɗi na yinda ba zai iya rabuwa da ni ba. Karfe 9 na dare. Na zauna a falo muna ɗan taɓa hira da su Bilki. Zainab kuwa wayarta kawai take latsawa. 10 na dare na yi na miƙe ina naji na kwanta. Na musu sallama na haye sama ina satar kallon Zainab. Ina nan tsaye ina leƙen su don buri na kawai su je su kwanta na fice daga gidan. Ba su watse daga falon ba sai wajen 11, suna samun minti 10 da shiga ɗakin. Na saka after dress, ba komai a jikina sai wando, bra ɗin ma ban saka ba. Na fito ina sanda. Ina fitowa nan da bike ta nuna ɗauke da kuɗi, ina zuwa mai gadi ya zube a ƙasa ya hau gaishe ni. Amsawa ne shi kuwa ganin zan fita yasa ya ce, "Hajiya, idan aike ne ki kawo na je, ba sai kin fita ba. Na ga dare yayi." "Kar ka damu, yanzu zan dawo Ayuba, idan na kwankwasa kai dai kai ka buɗe min, karɓi wannan, bari na je na dawo." Na damƙa masa kuɗin hannu na kafin ya yi magana na fice da sauri. Nesa da gidan Habibu ya yi fakin, ina zuwa na shige ya ja motar, ba mu zame ko ina ba sai gidansa. Tun a falo muka damu ki juna, ba mu sarara wa juna ba sai da muka samu nutsuwa. Sai wajen 12 na dare ya maida na gida, tun daga lokacin na samu hanya mafi sauƙi da muka rinka haɗuwa da Habib ba tare da Zainab ta sani ba. Mai gadi kuwa sai cika shi nake yi da kuɗi. A yau wajen 12 na dare Habib ya dawo da ni gida, ina shigowa hankali na kwance. Na rufe ƙofar falo da yake kashe fitila nake idan zan fita, da hasken wayata na haska na nufi matattakalar bene. Ina taku ɗaya na ga haske ya gauraya falon, gabana mungun faɗuwa yayi. Na jiyo Zainab ce a tsaye da Anti Baby da Anti Aisha. Idan sai ya kaɗa yayi jajir, tashin hankali ne yasa na zube a ƙasa ba tare da na sani ba. Zainab bata taɓa sanin Huda na satar fita ba sai ranar da ta samu kwana 4 tana yi. Wajen 11 ta kashe kayan kallo. Ta shige ɗaki don ta kwanta. Har ta kwanta ta tana bata ɗauko cazar wayarta da ta makala a socket ba. Haka ne yasa ta tashi don ta ɗauko. Motsin da ta ji na buɗe ƙofar falon yasa ta fasa buɗe ƙofar, a hankali tana leƙe. Huda ta ga ta fice daga falon ta sha bakar doguwar riga. Mamaki ne ya kama ta, ta fito da sauri ta yi hanyar wajen ta laɓe tana leƙen Huda. Mamaki ne ya kashe ta da ta ga Huda ta fice daga gidan. Da sauri ta nufi bakin gate, tana fita daga ta ga wani mota nesa da gidan, Huda ta shige ciki suka tafi. Salati ta hauyi, jikinta na bala'in rawa. Mai gadi ta kalla tana, "Mai gadi, yaushe Huda ta fara fita da daddare? Ta ya za ka rinka barinta tana fita?" "Hajiya, wallahi kwana 4 kenan tana fitan, ba hurumi na ba ne na tambaye ta inda take zuwa saboda gadi aka sani. Shekaran jiya da na so na tambaye ta tsawa ta daka min akan ba ruwana. Idan ido zan saka mata za ta saka a kore ni." Zainab kasa magana ta yi saboda tsananin mamakin Huda. Da kyar ta ja kafarta ta koma ciki ta zauna a falo tana tunanin halin da Huda ta jefa kanta a ciki. Abin Hudar har ya kai ta riga satar bata tana zuwa wajen saurayi da aurenta, ko tsoro ma ba ta ji. Wannan wani irin masifa ne, ashe duk nasihar da ta yi wa Huda, Huda bata ji shi ba. Haka ta zauna a falo tana kallon agogo, jira kawai take ta ga lokacin da Huda za ta dawo cikin gidan, wato ba dan an sa su zo su zauna ba da har gidan za ta rinka kawo saurayin nata. Karfe 12:30 ta ji an buɗe ƙofar gate, ta tashi ta leƙa da sauri. Huda mai gadi ya buɗe wa ƙofar, ta shigo hankalinta kwance kamar bata aikata komai ba. Zainab da farko ta so tsayawa ta gaya Huda za ta yi idan ta ganta. Tunanin da ta yi za ta koma ciki da sauri ta laɓe a jikin ƙofa. Tana kallon Huda ta shigo ta kulle ƙofar falon ta haye sama. Washe gari bata nuna Huda komai ba don ta riga da ta yanke shawarar abin da za ta yi idan har ta kama ta ta fita yau. Yau ma kamar yadda suka saba 11 na yi Huda ta fice daga gidan. Tana fita Zainab ta kira Aunty Baby a waya. Tana ɗaga waya ta zayyana mata duk halin da Huda ke ciki. Aunty Baby salati ta hauyi tana tafa hannu sai da ta gama sallar da ta rufe Zainab da faɗan mai yasa tun da safe bata kira ta gaya musu ba sai yanzu da dare yayi. Kashe wayar ta yi ta kira Salma a waya.
Salma na ɗaga ta zayyane mata komai. Salma ita ma salatin ta sa tana, "Anti, yanzu haka Huda ba ta gida kenan? 11 fa na dare har da mintuna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari na kira ta, Anti Baby." Kar ki sake ki kira ta, dan ko kin kira ta ba ɗagawa za ta yi ba. Abinda za a yi, ki shirya yanzu zan saka Abdul ya fito da ni. Wallahi sai na koya wa yarinyar nan hankali. Da wani ido za mu kalli Alhaji Idris idan ya gano Huda bin maza take da aurenta? Wallahi yau sai na mata mungun duka, kuma gida zan maida ta na gaya wa mami da abban naku abin da take aikata ba. Anti Baby, dare na yi fa, ki bari gobe sai mu je da sassafe. Wallahi ba zan bari sai gobe ba. Ai Zainab ta ce 12 take dawowa gidan. Don haka ina so na je da kaina na gane wa ido na. Na ji daɗin ɗaukar matakin bata da yanda za ta kare kanta. Ai idan ta gani na kama ta da kaina, amma rashin zuwan na iya sawa ma ta ce Zainab sharri take mata. Anti, ba zan iya fitowa ba wallahi, kafafuwa na ciwo suke ban, sai dai ki kira Aisha. Anti Baby kashe wayar ta ta ɗauko hijabin ta ta kira Aisha a waya ta zayyana mata duk abin da ke faruwa. Inda Allah ya taimaka daga mijin Anti Baby har mijin Anti Aisha ba sa gari. Haka ne yasa suka tafi gidan Huda a cikin daren. A falo suka tarar da Zainab ita kadai. Anti Baby suna zuwa ta ci gaba da mata faɗa kamar za ta dake ta. Zainab ‘yar Anti Khadija ce, yayar Anti Baby, mami mahaifiyar su Huda kuma ita ke bin Anti Baby. Aisha ce ta ƙara tambayar Zainab yadda aka yi ta gane Huda na fita. Zainab ko ta ƙara kwashe komai ta gaya mata, har wayar da take yi da Habib da ranar da ta yi ƙaryar ta je biki. Anti Baby girgiza kafa kawai ta yi tana jiran ta ga ta inda Huda za ta faɗo gidan. Aisha kuwa sai zagin Habib take tana, ba a banza na tsani yaron nan ba. Wallahi kina ganin shi kin san munafiki ne. Huda ma ta yi auren bai ƙyale ta ba, wallahi sai na gaya wa Alhaji Idris ya kamo shi ya sa a kulle shi. Don wallahi hure Huda kunne kawai yake, kila idan auren nata ya mutu ma ya ki aurenta. Ta ya zai aure ta, ta gama bashi kanta? Wallahi Huda watsatsiya ce. Na yi mamakin yadda mami ta yi sake Huda ta lalace haka. Wallahi ni na san tun kafin a ɗaura Huda aure ta ba wa yaron nan kanta. Tun da aka kawo ta zuciya ta ke cike da fargabar mai zai biyo baya. Sai da na ga an kwana biyu hankali na ya kwanta da na ga Alhaji bai gane ba. Amma iya wannan bai ishi Huda ba da aurenta take bin saurayin nata. Da yake cewa zaki gaya wa Alhaji Idris ya kulla Habib, so kike ki tona mana asiri. Huda dai za a ɗauki mataki a kanta don ta bi Habib ɗin laifi tunda da kafarta take zuwa wajensa. Bai shigo har gidan nan ya ja ta ba. Anya yarinyar nan tana da ilimi kuwa? Ta san kuwa girman zunubin da take aikatawa? Shi kuma shegen saurayin nata wallahi da su Abdul zan haɗa shi su ci min ubanta. Idan ta kama har ɗaure shi su yi gobe, ko budurwa ya gani ba zai iya binta ba. Har a ce mace da aurenta ka rinka mu'amala da ita. Insha Allah inda ya ci amanar Alhaji Idris sai an ci amanarsa. Haka Aisha, dubi fa ƙarfe 12 ta kusa Huda bata dawo ba, ko dai kwana ma take yi a wajensa ne? Zainab na ƙoƙarin magana suka ji karar buɗe gate. Haka ne yasa Zainab ta ce musu ai ga Huda nan ta dawo. Aisha ta ce, "Kashe fitilar nan, yi sauri." Zainab ta kashe ta koma ta zauna. Huda ta shigo ta nufi stairs. Anti Aisha ta zunguri Zainab ta je ta kunna fitilar. Huda kirjinta kamar ya faɗo saboda tsorata da ta yi da ganin Anti Baby da take mungun shakkarta. Dan har na fi jin tsoronta akan Abba, dan lokacin da nake karama na dan zauna a gidanta ba ƙaramin cin ubana take ba, haka ne yasa na taso da mungun tsoronta. Ban iya buɗe ido na ba saboda tsoron ma na buɗe na ganta nake. Zainab ba ta kyauta min ba, na san ita ce ta kira ta. Kalmar "Daga ina kike Huda, ina kika je a tsohon daren nan kina matar aure?" yasa na buɗe ido na, jikina na rawa. Duk iya haɗa ƙarya ta kasa haɗo ƙaryar na yi, na zuba mata ido jikina na bari. Ita kuwa ta nufo ni hannayenta goye a baya. "Ba tambayar ki ake ba, ina kika je bikin kika je ne har 12 na dare?" Anta Aisha ta ce tana jifa na da bangon kallo. Miƙewa ne da sauri na fara in ina na ma rasa ƙaryar da zan yi. Jikina sai rawa yake da na ga Anti Baby ta tsaya a gabana. Tsawon da ta daka min yasa na dirdirce ina shirin shirgo ƙaryar bikin, na je na ji ta rufe ni da duka da wayar ta da ta ɓoye a hannunta. Duk yanda na so guduwa bata bari ba, don riƙe ni ta yi sosai ta kifar da ni a ƙasa ta haye ruwan ciki na. Dan ita haka take, akwai zama akan yaro ga ta ba kaɗan ba. Ihu kawai nake ina ba ta haƙuri kamar 'ya'yan ciki na za su fito saboda danne ni da ta yi. Numfashi ma da ƙyar nake yi. "Wallahi ba zan ɗaga ki ba sai kin gaya min daga ina kike." Ta ƙara shaƙe ni tana ci gaba da duka na. Ganin tana neman kashe ne sa ce, "Wallahi zan faɗa miki, ki ɗaga ni dan Allah." Inda ta ƙara kai min duka ya sa ce, "Gidan su Sami na je, wallahi ban san dare yayi ba. Idan kika tafi za ki gaya min gaskiya." Ta ƙara ɗaga hannu ta hau lafta min waya. Zainab ce ma na ga alamar ta ji tausayi na ta nufo wajenmu da sauri tana roƙon Anti Baby ta ɗaga ni dan da ƙyar nake numfashin. Amma a madadin ta ɗaga ni sai ta lafta wa Zainab bulala ta ja baya da sauri. Ban san lokacin da na ce, "Wajen Habib na je, anti."
Wajen Habib Huda. Huda, da bakinki kika ce min wajen Habib kika je da aurenki Huda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda, da aurenki yake bibiyar wani namijin? Huda, zina kike da aurenki ko kin manta kina da aure? Yau na ga ta kaina ne suwaye batu. Wani irin duka ta rufe ni da shi har sai da ta fasa min baki, ta faffasa min jiki. Ganin da gaske zan iya mutuwa a hannunta yasa ta ɗaga ta koma kan kujera tana haki. A daren ta kira mami ta zayyane mata abin da na yi, ko hannuna bana iya ɗagawa. Duk jikina sai ciwo yake. A ranar anti baby ko bacci ba su yi ba, Zainab ko har da kukanta. Da ban san uban me take ba kuka ba. Anti baby da ta rufe ido tana zazzaga masifa tana ɗebe min albarka. Ta ƙala tana, "Anti, sai nake ganin wallahi gwara a yi wa Alhaji Idris magana. Ya saki Huda a huta. Anti, wallahi Huda ta yi nisa, duk abin da za a mata ba lallai ta ji ba. Akan Habib ɗin nan za ta iya komai, duk abin da za a mata wallahi ba za ta fasa kula shi ba. Da ta ci gaba da ɗaukar wa kanta zunubi, gwara ya sake da ta je ta auri Habib ɗin. Wallahi sai ta zauna da Alhaji Idris ko da za ta mutu dan ubanta. Islamiyya zan saka Alhaji Idris ya maida ta, dan da alama Huda ba ta da ilimin addini. Ba za mu iya fitowa mu ce Alhaji Idris ga abin da ta yi ba, amma za mu ce masa ya saka ido a kanta. Ki kafa mata dokoki, idan ta kama ne ma ya maida ta can Paris ɗin, ta bar ma ƙasar gaba ɗaya. Na ga ta inda za su haɗu da Habib ɗin, yar iska mara mutunci." So nake na yi magana amma na kasa. Dan har wani zazzaɓi ne ya rufe ni. Ban tsorata da duk abin da take cewa ba. Tsoro na kar su yi wa Habib komai, kar su saka a masa komai. Washe gari ƙarfe 7 na safe anti baby ta tasa ta suka kulle gidan suka nufi gida da ni. Duk da a tsorace nake, amma zuciyata a bushe take. Dan a yau sai dai su tsine min, na gama zaman aure da Alhaji Idris. Ba abin da zai ƙara maida na gidansa. Muna shiga gidan muka tadda Abba a tsakar gida da mami a tsaye. Abba ya goya hannayensa a baya yana ta sintiri. Shigowar da muka yi sa ya ɗago ya zuba min ido yana jifa na da wani irin kallon da ya sa na ji jikina ya ɗauki wani irin rawa. Abba, kaina yau gadan gadan na ɗiba a guje zan fita, na ci karo da yaya Ma'azu. Ashe shi ma tun a daren jiya Abba ya kira shi ya gaya masa, ya ce ya zo da sassafe yana neman sa. Wani irin mari yaya Ma'azu ya ɗauke yin da shi ya rufe yin da duka da belt ɗin wandonsa da ya zaro. Ba wanda ya yi yunƙurin ceto na sai da ya mun lilis ya ƙyale ni. Abba ya yi falon sai yana su shigo, yana son magana da su. Ya ce na tako da kafata na zo, kar na bari ya zo inda nake kwance iya tattaka ni. Ko ina na jikina a kumbure yake, ji nake duka dangin nawa tsanata suka yi. Kaina kamar ya faɗo don ciwo. A haka na rarrafa na shiga falon na raɓe a bakin ƙofa. Anti baby kuwa tana daga gefen mami da ta zuba tagumi sai masifa take, tana ƙara ba su labarin da Zainab ta ba su. Ta ƙara da ayi yarinya sai nan nan taurin kai ba isa da ita ba da auren da take bin wani namijin. Wallahi mami, duk laifinki ne da ba kya cin uban yarinyar nan. Da ƴata ce wallahi sai na ci ubanta yanda ya kamata. Ko Abdul bai isa na ijiye tsike ya tsallaka ba wallahi. Da mijinta yanzu ya dawo irin unexpected ɗin nan, ta ce masa me da wani ido za mu kalle shi? Ku ga uban hidimar da ya yi wa yarinyar nan, ku ga uban hidimar da yake yi mana, duk da kuɗinsa bai raina mu ba. Ina girmama mu, mutane da yawa sun shaida irin son da yake mata, amma da yake yar iska ce, sakayyar da za ta masa shine ta rinka bin wani da aurenta. Kwantar da hankalinki, zan ɗauki mataki akan tsinannen yaron. Wallahi ko da kanta ta ƙara zuwa wajensa sai ya naɗa mata duka. Ina zuwa. Ya ɗauko wayarsa daga aljihunsa, ban san wa ya kira ba, sai dai ya saka a handsfree. Gabana ne ya fara faɗuwa, na zuba masa idanuwa na da suka kankance. Addu'a kawai nake Allah ya sa ba Habib zai kira ba. Bana so su yi wa Habib komai. Na yi matuƙar nadamar ce musu wajensa na je. Azaba ne yasa na faɗa gaskiya. Na mungun tsanar anti baby nan, duk 'ya'yanta ma mata ba wacce ta auri tsoho saboda rashin tsoron Allah, amma ni ta dagewa sai na zo na da tsoho. Wayar da Abba ya kira ringing yake ta yi ba a ɗauka ba. Gashi ina ta kiran yaron bai ɗauka ba. Wallahi tallahi sai na kulle shi. Sai na ga uban da ya tsaya masa yarinya da auren ta ya rinka bibiyar ta. Wallahi wanda idan aka gaya wa Alhaji Idris tamkar mun tona kan mu asiri ne, da wallahi sai na gaya masa. Hankalina ya masifar tashi da Abba ya ce zai kulle Habib, haka ne yasa na fara matsa kwalla. Ina addu'ar Allah sa kar su samu Habib, dama kamar jiya ma ya ce min zai yi tafiya. Ya zama dole na saukar da kaina ko don su ƙyale man shi. Ji na ya sake kiran wani lamba ya sake sawa a handsfree. Duk tunani na Habib din yake kira, haka ne yasa na fara roƙon Abba, ina Abba dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake ba wallahi, dan Allah Abba na tuba, sharrin shaiɗan ne. Muryar wanda Abba ke kira ne da kido don kunne na, haka ne yasa na dan samu kwanciyar hankali. Amma sai dai mai ashe ganin mahaifin Habib Abba ya kira Malam Abba. Ko sallama da yayi Abba bai amsa ba. Abba ya ce mahaifin Huda ne yake magana. Ban sani ba ko kana da lamba ta. Ina da shi ai ban goge ba, Allah ya sa dai lafiya.
Ina so ka yi wa ɗanka gargaɗi ya fita daga harkar ‘yata, ta yi aure. Da aurenta zai riƙa bibiyarta, wallahi idan ya ƙara bibiyarta duk abin da na masa shi ya siya da kuɗinsa. Ko a yanzu ma wallahi sai na kulle shi an koya masa hankali. Ya za ka je idan ka aurar da ‘yarka wani kuma ɗan iska can na bibiyarta har ya rinka zuwa ɗaukar ta a gidan aurenta saboda ɗan iska ne shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Malam Abba ke nanatawa. Cewa yake Habib ɗin ne ke bibiyar Habib fa. Zan masa ƙarya ne, wallahi Allah sai na ɗau mataki a kansa. Na kira ka ne don ka ƙara masa gargaɗi, ba shi ba ‘yata. Daga haka Abba ya kashe wayarsa, ya kalli yaya Ma'azu yana, ka nemo min yaron nan duk inda ya shiga, wallahi sai na ɗaure shi. Ba sanya aka yi na isa gaban Abba ba, na kama kafafuwansa cikin kuka ina, dan Allah Abba ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, sharrin shaiɗan ne. Abba, sanda ba na yi wa Alhaji Idris ya sa na fara mu'amala da Habib, wallahi ba shi yake zuwa wajena ba, ni nake zuwa wajensa. Abba, ba ni na yi kaina ba, ban sanya zan yi na iya cire san da nake masa ba, na haƙura na zauna da Alhaji Idris ba. Abba, Alhaji Idris ba san aure na ba ne, ya mun tsufa, zan cuta idan na ce zan ci gaba da zama da shi. Abba, na yi iya ƙoƙari na dan daga na haƙura, wallahi na kasa. Abba Mari ya ɗauke da shi ya fara ƙoƙarin miƙa, na fita daga falon da gudu. Masifa kawai yake yana, wallahi ko da yau auren ki mutuwa ya ba zan taɓa baki Habib ba. Na gwammace ki zauna a gabana na yi ta kallon ki, wallahi kaf yara na ba mai taurin kan yarinyar nan. Ba mara kunya kamar ita, ku ji fa ita take zuwa neman sa da kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Mu'azu, abu da ɗaya fa za a yi idan Alhaji Idris ya dawo ya ɗauke ta su koma Paris gaba ɗaya ta ma bar ƙasar. Naga ta inda za ta je wajen Habib ɗin kake ma ba ta bakinka. Wallahi wallahi ko aurenta mutuwa yaron nan ba zai taɓa aurenta ba. Dan ta riga da ta bashi kanta tun kafin aurenta da Alhaji Idris. Haka ma da auren nasa mai zai yi da ita, ko ta fito kallon watsatsiya zai riƙa mata. Ta yi ta masa fa ya karɓa, ba war har gidanta ya je ya neme ta ba. Ni dai a ganina kamar neman shaɗau wani mataki kamar ƙara tona kan asiri ne a rufe maganar nan. Yarinyar nan ta zauna a gidan nan, idan mijinta ya dawo ya ɗauke ta su tafi Paris. Idan ka samu ya ɗaga wayar ka masa gargaɗi kawai ba shi ba ita. Idan kuma ya ƙi ji duk abin da aka masa shi ya siya da kuɗinsa.
Haka kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa har da Anti Salma da ta zo. Daidai da mami bata kalli inda nake ba, haka na gaji da kuka na shiga ban ɗaki na gasa jikina. Sai a lokacin na yi wankan tsarki na fito na tada sallah. Haushin kowa nake ji da daina ba Alhaji Idris Paris, wallahi gwara na gudu da aurensa na je kotu a raba auren mu. Dukan su haushin su nake ji, tsanar da na yi wa Zainab da Anti Baby na musamman ne. Duka wayoyina suna can gida ba a bari na ɗauko ko ɗaya ba. Haka na zauna a ɗaki kamar mayya har lokacin Anti Baby tana gidan. Sai da ta zo tafiya ta leko ɗakin fuska a haɗe tana na tashi mu tafi a gidanta zan zauna kafin Alhaji Idris ya dawo. Miƙewa ne ga zazzaɓi ga yunwar da nake ji, haka na saka hijabi na na bita. Duk 'yan gidanmu sai haushi na suke ji kamar su rufe ni da duka. Ko da muka isa gidan Anti Bebin a ɗakin yaranta ta ce na zauna, sai a lokacin ta bani abinci na tsine mata ya fi cikin kwando. Da magariba ta shigo da wayarta a hannunta yana ta ringin kafin ta ɗaga ta ce Alhaji Idris ne yake kira. Na rantse da Allah kika nuna masa abu ko kika masa rashin kunya wallahi tallahi sai na zauna a ruwan cikinki. Idan har zaki iya bin wani namijin ni ma ba abin da ba zan iya miki ba. Ki ce masa kin gaji da zaman gidanki shi yasa kika biyo ni, wayar ki kuma manta kika yi ta zamu taho. Ya rinka kiran ki ta layi na, maza karɓa ina jin ki. Da sauri ta karɓo wayar na daga hawaye sai zubo min yake. Anti Bibi ko ta tasa ni a gaba irin kallon da take min da azabar nauyinta da na tuna yasa na gaida Alhajin can kasan murya. Shi ko ya sauke ajiyar zuciya yana, baby tun jiya nake kiran layin ki yana ta ringin ba a ɗauka ba. Sai da na kira Zainab ta ce min kina gidan Anti Baby, da fatan dai lafiya. Yanda Anti Baby ta tsara min haka na tsara masa, shi ko ya hauciya hakan yafi, ba na son kadaici ya dame ki sosai, ina nan na kusa dawowa. Wallahi hidima ce ta min yawa a nan, kin san akwai kasuwancin da nake yi a nan. Kwana biyun da na yi bana nan shine abubuwan suka ƙara cakuɗewa, dole sai na zauna na yi kiliyarin abubuwa zan samu na dawo. Ki yi haƙuri kin ji, da fatan ba wani matsala. Babu komai, ya an ji muryar ki haka kamar baki da lafiya, ko dai na yi ajiya ne. Tuna bayan tafiyar sa na yi period ya sa ce ban sani ba ni ma. A ki gaya min mana ko dai ni kike buƙata, kin san na yi mungun kewarki mai daɗi na. Wallahi idan na dawo ki shirya sai na fanshe duk kwanakin da na yi da bana nan. Biya masa kawai nake dan Anti Baby ido ta zuba min da alama kuma duk tana jin maganar da muke. Fuskar da na bashi yasa yayi ta jana da hira. Anti Baby kanta na ga alamar ta gaji, amma dan masifa haka ta zauna har sai da muka gama waya ya ce min zai sake kira na. Ina mika mata wayar ta karɓa tana, tunda Alhaji Idris ya tafi kin sake period Musamman yasa ta min tambayar ba, amma sai na tsinci kaina da ce mata ban yi ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana gwara na tambaya dan ko ciki ne da ke ba lalle mu san waye ainihin uban ba, tunda da auren ki ma bin wani kike. Wallahi har yanzu da nake kallon ki fita kamar na shaƙe kike daina numfashi. Dan Allah baki ji wani iri ba lokacin da kike zuwa wajen Habib yana kwanciya da ke da auren ki ba? Baki ji tsoro ba? Misali zan miki da a ce Habib kika aura da kike ikirarin kina so, idan kika kama shi da wata ya zaki ji a ranki? Kamar ta watsa min ruwan zafi na ji da ta kwatanta min misalin da ta yi, ai tsab zan kashe yarinyar da na kama Habib da ita. Abin da zaki ji a ranki haka Alhaji Idris zai ji da a ce zai sani. Wallahi Huda, ki ta neman yafiyar Allah dan kin aikata babban zunubi. A musulunci jifan ki ya kamata a yi ta yi har sai kin mutu. Allah ya shirya ke sa ki gane gaskiya. Daga haka ta fice daga ɗakin na bita da harara, san ban ma fahimci mai take cewa ba. Wani irin takurarren zama nake yi a gidan Aunty Baby har na gwammace na zauna a gidan Alhaji Idris sau dubu. Da irin zaman da nake yi ba ta bani fuska da zan yi wani abu tsakanina da ita, tsawa da hantara ne. Sai idan ta kawo min wayar ta mu yi waya da Alhaji Idris. Ga masifaffen kewan Habib da nake yi a raina, rashin sanin halin da yake ciki ya fi takura min. Har gwara a gidan Alhaji Idris ina samun sararin yin waya da Habib a ɓoye, amma a nan gidan Aunty Baby ba ni da wannan sararin. Halin takurar da take min yasa na sako Alhaji Idris gaba da magiyar ya dawo ina musu ɗinsa, dan gwara na koma gidansa na canza salon zaman mu har na samu cikar burina. Yanzu Alhaji Idris ya tafi wata kenan da sati 2, takurar da na masa akan ya dawo yasa ya fara jin daɗi. Ina tunanin son sa nake, take ya ce min gashi ya fara shirye-shiryen dawowa. Kwana 3 a tsakani sai gashi ya duro gidan Aunty Baby, ko gida bai je ba. Har falo aka aje aka masa iso ya shigo. Ina ɗaki a zaune ban ma san ya zo ba, muryarsa kawai da na ji a falo suna gaisa da Aunty Baby yasa na fito da gudu daga ɗaki na rungume shi na saka kukan murna, dan ji nake kamar zuwansa zai zama sanadin fitata daga kurkutan da Aunty Baby ta ijiye ni. Shi ma a gaban Aunty Baby ya kankame ni, ni dai yanzu na fi sanar Aunty Baby da Zainab akan dai Alhaji Idris. Rungumar ceto na da ya zo yayi na yi shi kuma sai murna yake na fara son shi.
So ma yi saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.